Kamar dai yadda mai sauraro ya sani, gidan rediyo Tambara FM a kowace ranar Alhamis muna zanta bisa ga abin da ya danganci al'adu kai tsaye. A yau ɗin nan za mu taɓo babba al'ada a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ita ce kokowar gargajiya, wanda muka gayyaci sarki na 'yan kokowa, Sarki Yahaya Kaka, wanda kuma ya ba mu lokacin shi, ya karɓi gayyatar mu. Sarki, barka da zuwa, barka da dawowa daga Yamai kuma.
To masha Allah, barka ka dai wallahi. Lalle lahiya lau muka shi kuma lahiya lau muka dawo insha Allah. Mun yi wasa lahiya lau kuma mun ƙara ke lahiya lau insha Allah.
Sarki, za mu fara tambayar mu bisa kan kokowa ta tsakaninka da Issaka Issaka. Duk wani manazarcin kokowa da duk wani ma'abucin kallon kokowa ya san cewa lalle lalle in dai za a yi magana ƙarhi, Yahaya Kaka ya ƙarfin Issaka Issaka. Sai dai shekara 2 Yahaya Kaka sai ya tahi da kayi, Isaka wurin gudun Yahaya ko kuma wurin nuna tsoron Yahaya, sai kuma Yahaya ya faɗo. Menene ke faruwa?
To lalle kokowa ta tsakanina da Isaka. Lalle kowa san mu da Isaka inda mun haɗu kokowa ce za a yi insha Allah. To gaskiya ni a halin yanzu gaskiya duk ɗan kokowa mai kama kokowa Nijar, ni babu ɗan kokowa da nake tsoro inda a duka ya kokowa ne. Sai dai in ce rabo, sai dai wanda shi na rabo. Kuma gaskiya yanzu Isaka a halin da ake ciki yanzu, Isaka ban ci ba a kara shi ba, amma dai ni dai sai na gani. Saboda mi? Saboda Isaka yana da goyon baya, yana da damun gindi. Saboda yanzu Isaka ko ƴar kokowa ta wasa ce an ce za a yi, ko ƴar kokowa ta wasa ce, mutanen su kama minister, deputy, mayor, duk inda wani ma'aikaci yake, wani kama wani mai hali ne na Doso, suna ba shi goyon baya 100%. In kokowa za a yi suna nan cikin hilin nan, in kwana nawa za a yi suna nan ba za su tashi ba. To mu kuma nan gaskiya mu kokowa tawa gabaki ne ake son ta. Saboda mu gaskiya muna kokowa, mutum da abin da kake da shi da shi ne za ka kai unhwani. Kenan duk wanda kai mun duwa guda an ce ba ta kaɗal, duk wanda kai kai kaɗai taro ya haƙarin ka mutum. Sarkin yau an ce sarkin ƙarfi. Saboda mi? Saboda Isaka gaskiya domin Allah yau abin da yake ciki yau, duk abin da za shi ba da hannu ba da abun shi zai yi ba, yana da magoya baya wanda ke kawo mishi goyon baya 100%. Kenan kaga dan haka ko kenan Isaka a ce an kara shi, ni gaskiya abin mamaki na ma har an ce an kara, saboda yana roƙon Allah, yana da makama ba gaskiya domin Allah. Saboda yau ko radda wanda ka ɗauko saman bizu ka ɗauke su kasa cikin ɗaki, in dai suna nan cikin ɗakin nan rana ba ta bugun su, to insha Allah ku shekara 100 na suna yi. Kenan mutane su kiyaye da wannan. Haka ne Isaka shi abin da gare shi yanzu halin da ake ciki ina da mun gindi gaskiya 100% insha Allah.
Wataƙila ko akwai wani kai ma nazari ko kuma sai dole dole al'umma sun taho sun kama an haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe in dai ana so gurin kai ya cika, kai ma ka koma ka da Isaka Isaka kamar yadda ka kai mai a can baya.
To gaskiya su dai mutane sun gani, supporter mu da yan kallo duka na jihar Matawa sun gani, sun ga kokuwa. Mu yau ba mu ci kokuwa dai ba ƙarin mu an kai ba. To amma gaskiya halin da ake ciki mu gaskiya makama abba mu da, wallahi ba mu da makama domin Allah. Gaskiya mu duk abin da mutum zaka yi kokuwa, dan abin da kake ci da shi ne zaka ɗauko kuma shi zaka roƙon Allah ya za a yi. Kenan duk wanda an kai an ka taron maka an ƙarhin ka, mutane su diba su gani ko kokuwa ba ta bana ku diba ku gani da muka ta championa, ai ba ƙarhin mu ne aka yi ba. Kenan mutane su kamata abin nan su sa suna dari su gani. Mu abin da ba mu da gaskiya goyon baya ne yanzu ba mu da kokuwa yanzu tawa ana son ta amma ga baki, saboda ba mu da goyon baya wanda zai zuwa su ce yanzu nan ni a halin da ake cikin tawa, yanzu a halin da ake cikin tawa ba mu da shi wanda mutum a ce gashi ga mai gidanka ne gashi wanda zai zo ya baka. Mu yanzu a halin da ake cikin tawa yanzu mutum guda ne gare mu wanda za mu zo mu ce gashi zai zo a kan ɗan Laraba, shi ne zai zuwa shi tsaye tsaye tsayin daka a tare da mu. In mun yi kwana 100 cikin tawa shi a ci mu shi ashen mu har da mun ka bar garin nan. Kenan dan haka mu inda mun samu magoya baya saman shi kamar irin shi
Aka da ɗan Laraba.
Insha Allah lalle wannan ko gaban kowa ne wannan sai na gai shi ne magoyi bayan mu a 100% a cikin jihar ta. Duk ɗan kokowa na tawa in yanzu inda yana nan cikin tawa, in ka kwana 100 shi abincin shi ashen sayar da ka bar tawa. Kuma in gwargwaron hali abin da muke so dai zai mana gwargwaron hali. To kenan ka gani mutum guda ba a ca shi isa polisi gudi ba yanzu wallahi duk wani dubite da ka sani ne ya mai wani minister na Doso duka gaba ɗaya wani mai kuɗi ne wallahi yana kama Isaka goyon baya 100%. Kenan dan haka yanzu Isaka ban ce ba a kare shi wallahi a mawacin abu na yanzu gaskiya mu ba ƙarfin mu ba, amma gaskiya yi ƙarfin mu wajen roƙon Allah. Saboda mi? Saboda yana da makama. To mu kuma mutanen mu ga su tawa kawo gani sai ta kuwaye kokuwa kokuwa ta kuma kokuwa a halin kokuwa duk wanda san kokuwa tawa aka santa. To mu an yadda yanzu gabaki ne mutane ake son to zaman da ake cikin yanzu.
Yaya akwai yan kokowa kamar irin su Lawali Dan Tambayi, su Abdulsalam Sumaila, Ala Haruna, Idi Shehu Shirganiya, yan kokowa dai da dama. Kenan wannan yana nufin cewa idan aka kama za a iya samun ekip a cikin waɗannan ekip kuma wadda za ta amsa sunanta kamar irin wadda aka gani a na Doso shekarar da ta gabata ko da ta gabata.
Wallahi halin da ake cikin yanzu mutawa Duk ɗan kuwa mai kama kokowa da gani mu cikin mu wallahi cikin su wannan babu wanda bai aika takobi, tunda duk wurin an tarma muka shi da ni da su kowa yana kada, ina kada suna kada ni. To abu ne ya yanka yare an kai ƙarhin ka, kenan dole hada an kai ƙarhin sai ka mai da shi wasa. Kenan shi ne wannan, ba wai ƙarhin mu an kai ba. Wallahi yan kokowa na Tawa duk in za a duka kokowa kowane na wallahi inda za mu duka kokowa ka san ko suwa ne mu.
Takamaimai dai matsalar kokowa Tawa na daga ɓangaren ɗaukan nauyi.
Sir haka ne gaskiya, yanzu shine ba mu da mu gaskiya domin Allah yanzu tunda mu yanzu ka diba yanzu ka ga ban kan dan a tai champion nan da su kowane duk dan kokowa mai kama kokowa wallahi sai da an ka bashi 'yan miliyan kan dan aje kokowan nan duka har sai kur'in su jika 500 aka ba su. To mu da aka tai sai aje a nemo kuɗi, mu ga su an zo an nemo su a tanke a lore da ba mu mu je mu roƙon Allah ko ka je ka ɗauke wata lura gidanka ka samu courage. To kaga kai kana lalura gidanka, ya kai lalura gidanka, ya kai da malamanka bokayanka da mai su maka addu'a, ya za ka yi da su kai kaɗai? Abin ya haƙarin ka mutum guda bai iya wannan aiki. Kenan wannan aiki ba na mutum, tunda aiki wannan da mu muke kokowa, amma aiki kokowa nan ta jiha ce gaba ɗaya, ba ta yaya kaka ce shi kaɗai ko ta shirgana ko ta lawali, duka dan kokowa mai kama kokowa jata ba ta shi bace, jiha ce gaba ɗaya. Nan da in muka je da sunan kokowa nan ba sunan Bagaro nake zuwa kokowa ba, ko lawali ba sunan mada, kowa dai ba sunan garin su yake zuwa ba, da sunan Tawa ne. Kenan shine mutane kamata a kiyaye. Ni yau ban ce mutum ka ɗauki abinka ko wani abinka ka ba mu a hannunka ba. In ka san wani mutum wani mutumin ka wanda ka san dai wanda zai taya mu roƙo Allah, in ka san abin da ka aita har ƙarin ka gurin hali ka ɗauka ka ba mu kace wani gashi ka je ka yi, to alhamdulillah shine wannan shine kama kokowa gaskiya.
Ya kai kokowa da tsohon sarki na Zandar, cewa da wanda kai final da shi a Zandar, kuma an ga cikin 'yan sekundin ne ko rabin minti bakwai ba kai da shi ka kada shi. To yaya nan yaya wannan kokowar ya zo?
A ni wannan ni ko yanzu kokowa ko yanzu tsakar rana ga aka busa, ni wannan ban tunanin shi. Wallahi ni zan gaya maka magana guda, ni duk dan kokowa yanzu ni ba mai dakan burki in ba isa ka ba. Kowaye ne in kana duka kokowa da shi kawai sai dai in babu rabo. Ni wannan ba ni man ma taɓa sashi akai na ba wannan.
Shi ma Isaka saboda roƙon Allah.
Eh, saboda shi gaskiya hakari na ne, saboda wallahi makama ne gare shi 100% yadda baka zato. Duk abin da yake so a rawa duniya ana mishi. To kenan ka gani ko ni da ke yi da hannuna shi da ana mishi ba ta yiwa mazan ɗaya. A gani kenan shine wannan mutane kamata su kiyaye su gane wannan.
To a ƙarshe tattaunawar mu, Sarki Yahaya, wani saƙo gare ka ga mahukumta da tukunna, sannan masu hannu da shuni da kuma su kansu al'umma?
To lalle mu saƙon mu guda ne gaskiya, mu abin da muke so yanzu dai kama ne muke so bisa harkar kokon mu ta jihar Tawa. Mu shine kawai muke buƙata kama, saboda mi? Saboda kokowa ba a zuwa kullum a ce mu je koko abu gashi sai gashi kamar abin ya kici ya canya. Saboda mi? Mu yi kuka, supporter mu magoya ba mu su kuka, abin babu daɗi gaskiya. Kenan inda hali mu kama ne, mu ba mu kama ne muke so, ba wani abu muke so ba gaskiya. Shi isa kai in wallahi ba wani abu ne ban su karen mutane duka kashi. Ka diba wasan da koko da yake mutane walakanci ma yake mutane cikin harkar kokowa. To dan mun gindi ne gare shi. Wallahi duk in za a kokowa duk kama wani minister kowa da kowa yana nan zamani, sai yan tashi ya ƙara kokowa nan sannan kowa ya tashi. To mu mutanen mu ba sai a hankali kawai kai dai ba ki abin zangai kenan da yanzu.
To mun gode da karɓar gayyata Yahaya, Allah ya saka da alkhairi.
Nasibu insha Allah.